الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالاته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 4 ga watan 4 shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Yau labari ne na 4, 4 ga watan 4 shekara 2024. Yawwa, kuma wanda ya yi muwafaƙa da darasi na 24, a'a, komi huɗu ne fa. Darasi na nawa? Na 24. Na ga muku komi magana ce ta huɗu yau. Muna fata Allah shi ƙara mana nasara. Za mu ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani da muke a cikin wannan wata na Ramadan, a kuma wannan darasi na 24. Muna fata Allah shi taimake mu. Idan ba a manta ba, muna cikin Suratul Ma'ida. Mun yi matashin kai da ya, wato, ya ayyuhar rasulu balligh, kamar yadda Allah ma zai karanta.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhar rasulu, ya kai annabi Muhammad, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abun da aka saukar maka daga wurin Ubangijinka, shine ka isar da Alƙur'ani, ka gaya wa mutane Alƙur'ani, ka ja hankalinsu da Alƙur'ani, shine balligh, ka isar da ma unzila ilaika, abun da aka yi maka wahayi, aka saukar maka, min rabbika, na daga wurin Ubangijinka. Wa in lam taf'al, idan baka yi hakan ba, shine in baka isar ba, to fa ma ballagta risalati, a wata qira'a fa ma ballagta risalatahu, to baka isar da sakonnin Allah ba. Saboda haka idan zaka isar kuma dole akwai abin da zai biyo baya na sharri da ƙazahi da jiwa da miyagun kalamu. Sai Allah ce in dan wannan, wallahu ya'simuka minan nasi, Allah shi zai kare ka daga sharrin mutane. Domin inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin, Allah bai shiryatar da mutanen da suke kafirai. Yace:
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم، وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا، فلا تأس على القوم الكافرين.
Iftah li. Yace, qul ya ahlal kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, lastum ala shay'in, ba ku kan wata kima ko daraja, hatta tuqimu Taurata wal Injila, sai in kun tsaida aiki da Attaura da Injila, shine sai kun riƙe Attaura da Linjila sau da ƙafa. Wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da kuma abin da aka saukar maku daga wurin Ubangijinku, shine Alqur'ani. Yace wala yazidanna kasiran minhum ma unzila ilayka min rabbika dughyanan wa kufra. Wato abin da aka saukar maka na Alqur'ani, maimakon ya ƙara musu imani, yana ƙara musu ƙetare iyaka ne da kafirci. Sai Allah ce fala ta'asa alal qaumil kafirin. Wato duk abin da zai samu kafirai na ukuba, kada abin yi maka bakin ciki ya dame ka, hukuncin da ya dace da su ne za a yi masu. Sai ya ce yaya?
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Salihan babu waƙafi, kahunne da waƙahi 10, in an haɗa 35. Fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, shi kuma biyar. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, shi ma biyar ne. Yace innal ladzina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da Yahudawa, Wasabuna da sabi'awa, wan nasara da nasara, man amana billahi, duk wanda yayi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar ƙarshe, wa amila salihan, yayi aikin ƙwarai, to ba zaɓe, dukkan waɗanda suka bi wannan tafarki, fala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu akan mi za su tadda lahira, ba za su ji wannan tsoron ba. Kuma wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin cikin abin da za su bari na ni'ima na duniya ba. Allah zai maye masu gurbin shi. Yace yaya?
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Allah ce laƙad haƙiƙa akhazna misaqa bani Isra'ila, haƙiƙa mun riƙi alƙawarin banu Isra'ila, wa arsalna ilaihim rusulan, kuma mun aika masu da manzanni, amma suna nan da mugun halinsu. Kullama ja'ahum rasulun bima la tahawa anfusuhum, a ko ba yaushe manzo ya zo musu da abun da ransu bai so, fariƙan kazzabu, wasu jama'a ya ƙaryata manzannin suka yi, wa fariƙan yaqtulun, wasu kuma kashe manzannin ma suka riƙa yi. Wa hasibu, sai suka zaci wannan kashe manzanni da musguna masu, sun yi tsammanin Allah ta kuna fitnatun, abin ba zai zama musu fitina ba. Fa'amu, sai suka makancewa gaskiya, wa sammu, suka kuma kurumcewa gaskiya. Da suka tuba kuma summa taballahu alaihim, sai Allah ya anshi tubansu. Ana nan kuma summa amu wa sammu kasirun minhum, sai kuma wasu da yawa daga cikinsu suka dawo suka sake wani sabon kurumcewai, suka ƙara makamcewa. Shine ba makamcewa ta hakika ko kurumcewa ta hakika ba, a suka ƙi gaskiya. Allah ce wallahu basirin bima ya'malun, lalle Allah yana ganin abin da suke aikatawa. Yace yaya?
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Jimla kaɗin.
وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم.
Gila.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصير.
Allah ce laqad haqiqa kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Lalle waɗanda suka ce ai Allah shine Isa ɗan Maryam, shine suka ce Annabi Isa ɗan Maryam Allah ne, sai Allah ce waɗannan kafirai ne. Kiristoci kenan waɗanda suka ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Wa qala Almasihu, shi ko Isa shi da kanshi shine Almasihu, ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Isra'il, ya ce u'budullaha, ku bautatawa Allah, rabbi shine ubangijina, wa rabbakum kuma shine Ubangijinku. Kenan tunda ya ce Allah ne ubangijin shi, kuma Allah ne Ubangijinku, yana shelanta muku cewa shi ba Allah ba ne. Innahu, yadda al'amari yake, may yushrik billahi, duk wanda ya tarayya da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljannata, haƙiƙa aljanna ta haramta gare shi, wa ma'awahu nar, kuma makomashi wuta ne. Yace wa maliz zalimina min ansar, azzalimai ba su da mataimaka. Yace yaya?
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Allah ce laqad kafara allazina, lallai sun kafirta suwa, qalu inna Allaha salisu salasa, waɗanda suka ce Allah uku ne. Akwai waɗanda su kuma kiristocin sun kasu kashi kashi, wasu sai suka ce Annabi Isa ɗin Allah ne, ita ma Maryam wadda ta haifi Annabi Isa Allah ce, sannan shi ma Allah na asali shi ma yana nan, shi ma Allah ne. Shine sai suka ce Allah uku ne. Sai Allah ce to duk waɗanda suka ce haka sun kafirta. Shine wa ma min ilahin, babu wani abun bauta da gaskiya illa ilahu wahidun, sai dai abun bauta guda ɗaya talin tal, shine Allah. Yace wa illam yantahu amma yaquluna, in ba su hannu dangane da abin da suke haɗi ba, ya ce la yamassanna allazina kafaru minhum azabun alim, lalle kafarai sai azaba mai raɗaɗi ta shafe su na wannan kalmar da suke cewa Annabi Isa ɗan Allah ne ko kuma Maryam Allah ce. Yace afala yatubuna?
أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Afala yatubuna ila Allah, shi yanzu ba za su tuba ga Allah ba, wa yastaghfirunahu, su nemi gafararsa, Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Yace yaya?
ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام.
انظر.
انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Allah ce mal masihu ibn Maryama, shi annabi Isa dan Maryam baya da wani matsayi na ilahantaka, illa rasulun, face shi abun shi manzo ne, qad khalat min qablihi rusul, kafin shi kuma an yi wasu manzanni. Kenan matsayin da su kiristoci suke bashi, Allah ce ba matsayin shi ba ne, shi matsayin shi shine manzo ne. Wa ummuhu, mahaifiyarsa kuma siddiqatun, wato mai gaskatawa ce. Sai Allah ce da Isa da mahaifiyarsa kana ya'kulani ta'ama, dukkansu suna cin abinci, abin da ke nuna cewa su ba alloli ba ne, domin shi Allah wa huwa yud'imu wala yud'am, shi ke ciyar da kowa, ba a ciyar da shi. Saboda haka su ɗin kuma annabi Isa da Maryam, Allah ya ce dukkansu suna cin abinci, don an ce wa Maryam wa kuli wa sharabi wa qarri aina, fakuli wa sharabi wa qarri aina. Sai ya ce unzur kaifa nubayyinu lahumul ayat, wato duba yadda muke bayyana ayoyi gare su dalla dalla. Sun manzur, sannan ka ƙara dubawa, anna yu'fakun, ta yaya kuma ake yi masu ƙarya suke yadda da ƙaryar da ake yi masu, ake karkatar da su. Ya ce yaya?
قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم.
Allah ce kul, ka gaya masu, afata'buduna min dunillahi, shin yanzu za ku riƙa bautatawa koma bayan Allah, ma la yamliku lakum darran wala naf'an, abunda ba zai maku amfanin komi ba, bai iya cutar da ku in kuka ki bauta mashi, bai iya maku amfani kuma in abattum, in kuka bautata mashi. Wallahu huwa sami'u, Allah kuma shine mai jin duk abun da kuke yi, al'alimu, kuma shi an masani. Qul ya ahlal kitabi.
قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Da kyau. وأضلوا. Allah mai girma ɗaukaka ya ce ƙul, ka gaya masu, ya ahalal kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, la taghlu fi dinikum, kada ku riƙa zurfafawa cikin addinin ku, ghairal haƙi, ku faɗi abin da ba gaskiya ba ne. Wala tattabi'u ahwa a qaumin, kada ku bi son rayukan wasu mutane waɗanda qad dallu min qablu, tuni sun ɓace tun kafin yanzu, wa adallu kasiran, sun ɓadda mutane da yawa, kuma su ma wa dallu an sawa'i sabil, sun ɓace wa tsakiyar hanya. Saboda haka sun ɓatar da wasu, kuma su ma sun zo sun ɓace. Kenan menene al-ghuluwu fi dini? Wato zurfafawa a cikin addini shine wuce gona da iri. Yace lu'inal ladzina kafaru.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah ce lu'inal ladzina kafaru, Allah la'anci kafirai, min bani Isra'ila, daga cikin banu Isra'ilawa, ala lisani Dawud, ta harshen annabi Dawud, wa Isa ibn Maryam, da Isa dan Maryam. Kenan annabi Isa ya la'ance su a cikin Injila, Dawud ya la'ance su cikin Zabura, saboda kangare ma gaskiya, su ga gaskiya su ƙi yin aiki da ita. An masu haka saboda bima asaw, saɓawa manzanni da suka yi, wa kanu ya'tadun, suka kasance suna ƙetare iyaka. Yace yaya?
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah ce kanu, sun kasance, la yatanahawna an munkarin, ba su hana juna mugun aiki. In wani ya ga wani na sabo, ba zai hana shi ba. Shine maimakon su hana juna, fa'aluhu, aikata shi suke. Yace labisa ma kanu yaf'alun, abinda suke aikatawa yayi muni. Yace yaya?
ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا.
Da waƙafi yajin.
لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون.
Allah ce tara kasiran minhum, zaka ga da yawa daga cikinsu, yatawallawna allazina kafaru, suna jibinta kafirai, suna yadda da su. Yace labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, abinda rayukansu suka gabatar yayi muni, har sun jawo an sakhidallahu alaihim, Allah yayi fushi da su.
Wa fil azabi, kuma a cikin azaba, hum khaliduna, za su dawwama. Allah shi kare mu. Walau kanu.
ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون.
Allah ce walau kanu yu'minuna billahi, da sun kasance suna yin imani da Allah, wan nabi, kuma suna yin imani da manzo, wa ma unzila ilaihi, da abin da aka saukarwa manzon, mattakhazuhum awliya, ai da ba su riƙe su masoya ba. Yace walakinna kasiran minhum fasiqun, sai dai yawancin su da yawa fasikai ne. Muna fata Allah shi ƙara mana nasara, Allah shi ƙara mana imani, kuɗi masu yawa masu albarka, mata masu kyau masu imani, manya-manyan gidaje, manya-manyan motoci, falla-fallan masallatai da makarantu, aljanna ɗiba farko. Saboda haka yau nawa? Yau nawa? Yau 4 ga watan 4, shekara 2024, kuma za mu ansa tambayoyi na tafsiri na Ramadan na darasi na 24. Muna fata Allah shi ƙara mana nasara. Kuma sannan darasinmu abin da ya rage mana insha Allah saura darasi huɗu, domin yau magana ce wata huɗu. Darasi huɗu ya rage mana domin ranar Litinin in Allah ya yarda za mu rufe tafsiri, sai kuma wani azumi in Allah sa muna raye. Izu ɗaya kenan ya rage mana, izin latajidanna. Kenan yau muna darasi na 24, kuma sauran darasinmu huɗu, kuma yau 4 ga watan 4, shekara 2024. Ta yaya, mi tambayoyi suke cewa ne yau?
Mai tambaya na farko, na Sheikh Malam Muhammad Nazir bin Ja'far.
Birnin Kwanni, Jamhuriyar Nijar, kwamandan tahiya kenan.
Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Tambayar shi shi ma guda huɗu ce.
A'a, yau magana ce ta huɗu. Ta ina jinka.
Ya ce, tambaya ta ta farko malam.
Na'am.
Mutum ne aka ba shi amanar kayan marayu.
Na'am.
To sai ya zama ya sayi wani abu da shi kamar kaddara haka. To ita wannan kaddara kuma sai ta zo kuma ta faɗi. Misali ya zama ba a samu riba ba. Ya ce to laifin wannan naƙasu da aka samu yana a wajen wanda aka ba amanan nan ko ya abin yake?
To na farko, kamar shawarwari da muke badawa dangane da kayan marayu, kaga shi maraya ba hankali gare shi da za ka yi shawara da shi ka ce ina so in sai kaza, ya baka shawara ya ce ka sai kaza, kakka sai kaza ba. Saboda haka mutum ne da kai ne ke gudanar mai da wannan kuɗin nashi, wanda har Allah ya ce ma kar ka bashi sai yayi wayo, wala tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Kenan ba a yadda ka ɗauki kuɗin ka bashi saboda an raina wayan shi, akwai buƙatar sai ya ƙara hankali. Kenan kaga a lokacin da zaka sai wannan kaya, shi tun da bai da wayan da zaka yi magana da shi, akwai buƙatar kai shawara da masana. Akwai abubuwan da nake ba da shawara cewa ba a sayan kayan marayu da shi, shine ka loda kayan gwari ka ce bari ka sa kuɗin marayu a ciki. Saboda haka akwai buƙata, akwai tijaratan lan tabura, kasuwancin daga al'ada ba a san shi yana rawa ba, illa an yi haɗa bikum, sai dai in bala'i ne ya zo lulluɓe duka. Misali wani bala'i ya zo ya lulluɓe wannan kuma ba yadda ka iya, zai iya cinye rai ma, ba wai dukiya ba. Saboda haka shawarar da nake ba da, a sai abun daga al'ada ba a san wannan abun yana ana faɗuwa akan shi ba. Yanzu misali sai ka sayi ƙasa, kila gida ne ka saya, kila fegi ne ka saya, kila kango ne ka saya, kila haraba ce ka saya. Shin iyaka in ba a saya ba ka bar shi nan inda yake, in dai ƙasa ce kullum ƙara kuɗi take yi. To akwai abubuwa ga al'ada yawanci ba a san su suna rage kuɗi ba. Don haka gangancin da za ka yi da kuɗinka, to bai kamata ka yi irin wannan gangancin da kuɗin maraya ba. Ina fata an gane. Saboda haka idan an samu riba, an yarda daga cikin ribar da aka samu ka gutsuri wani abu ka sama wa, ka sama maraya, kai ma kuma ka ɗauki wani abu na lada aikinka. Amma saboda ku yi kaffa kaffa ka a buɗe muku ƙofar ɓanna, har aka yi labarin maraya aka gama, ba a ce to kuma in an samu haɗuwa to ya yi haƙuri ba. Ba inda aka yi wannan magana. Mi wannan abin ke nuna maka? Ba a buɗe maka ƙofa ba, don kakkai amfani da wannan ƙofa ka shige cikin dukiyar maraya, hitar ka sai abin da Allah ya yi ba. Ina fata an gane.
Saboda haka duk inda zaka nemi kuɗi ka biya mara sauran kuɗin nan da ya rage maka. Ina gaya maka gaskiya, don kakka bari magana ta je lahira. Yawwa, in dako zaka je ka riƙa yi, ka zo ka cike mashi sauran kuɗin shi da ya rage. In ma wani ka sake su ka nemo su. In gaya ma gaskiya. Ta yaya?
Tambaya ta gaba. Ya ce, malam, na ji an ansa wata tambaya karatun baya da ya wuce.
Na'am.
An yi magana ne akan mai takaba. Ya ce, to malam, ina son a ƙara warware mana, shin da mai takaba da mai idda don matsayi ɗaya ne? Domin akwai wani abu da ya faru ga wani mutum wanda muke tare da shi. Shi mutumin har ma nauyin ita matar ya ɗauka na cinta da shanta ko da wani lokaci. To kuma aka kira shi aka mai nasiha akan haka Allah ya hana, sai ce a'a, ai shi gaskiya bai taɓa zuwa wajenta ba, ta waya suke magana. To ya ce, malam, da magana ta waya da aje gaba da gaba akwai bambanci?
Babu wani bambanci. Na farko, idan mutum ya kira ka ta waya ya gaya maka gaskiya, ai gaskiya ce. In yi ma ƙarya fa, ƙarya ce, ko ba haka ba ne? Saboda haka in dai magana ta'zimu uqdatan nikahi ne da aka ce wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Saboda haka shirya magana da ita ko yin alkawarin aure duka, ko kayi ta waya ko kayi ta zahiri, duka wannan abun ba daidai ba ne. Da mai takaba da mai idda duka ba magana ka kulla alkawari da su na aure. Allah bai yi wannan maganar ba. Yadda za ka kiyaye dokoki a ɓangaren mai takaba, haka za ka kiyaye akan mai idda. Ka bari har lokaci ya yi sannan a kulla magana aure. Amma me kake masauri? Idan har kana son ta tana son ka, ka yi haƙuri lokacin ya yi, ya za ka yi ka bayyana mata ko ta bayyana maka? Iyaka abin da Allah ya baka dama kawai gitta wata 'yan magana wadda ita ma shagube sunanta, mun yi magana ta a baya, ko ba haka ba? Jirwaye mai kama da wanka, shikenan kawai wannan magana ta wuce, sai in lokaci yayi sai a zo a shirya magana. In Allah yayi da kai shikenan. Amma kar ka bari ka bata aurenka. Auren da za a zo a kulla, kila a samu zuri'a, haka kawai cikin ɗan lokaci ka zo ka bata shi, ya zama kuna yin zama haramtacce. Gashi an ɗaura maka aure, akwai waliyi, akwai komai, amma baka da bambanci da mai zuwa yana zina. Ka haifi 'ya'ya kuma ta wannan mummunan hanya. To me zai haka na ka yi haƙuri? Saboda haka haramun ne a ƙulla magana aure tare da wadda bata gama idda ba ko ta kaba, sai bayan ta gama. Ina fata an gane. To yaya?
Mai tambaya ya ce, malam, da Allah ina son a jawo hankalin jama'a ta kowane ɓangare ma.
Na'am.
Masu zuwa masallaci su ce a taimaka za a yi wasu gyare-gyare a masallacin, a tara masu kuɗi, kuma ya zama ba aikin aka yi ma masallaci ba.
Wannan ci da addini kenan. Na farko, CDA mun yi wannan karatun. Na farko wajibi ne dama in ma masallaci ne ya zama yana da kwamiti da ake lura da shiga da fitar shi, komai da komai. Sannan kuma ka sani duk mutumin da ya sake ya ci kuɗi ta wannan hanya ta zamba, wallahi ina tabbatar mashi haramun ne yake ci. Wanda ya ɗauka ya ba da, inda kai yake so ya ba, to ya nemo ka ya tadda ka gidanka ya baka mana. Amma ka goya ne da magana za a yi aikin Allah, za a taimaki addini, za a yi masallaci, kila za a sayi tabarmin masallaci kace, ko za a yi masallaci fenti, ko za a sayi bulo, ko za a yi wani abu mai kama da gyaran masallaci. Kai sai ka je ka cinye wani abu, kai ne masallaci kai? Bulo aka ce za a saya ko shi kiɗa. Ko sai kenan sai ka saya ka kai abu tukunya gidanka aka dafa. To yana son in ji in gane, shin kai ne masallaci ko ya kai? Ko yaushe ka rikide ka zama masallaci? Kuma idan kai kanka kake so a taimaka, to ka hiddo abun gare gare a taimake ni, kai din ma za a iya taimakon ka. Idan ka tabbata kai wurin arne ne, sai ka tambaya, sai a taimaka maka. Ko ba ka ba? Ba shi kenan ba? To yaya, ci gaba, ci gaba, can din ma dai ba wai saukin ba ne. Karanta tambayar gaba.
Tambaya ta gaba. Mai tambaya ya ce, malam, mutum ne ke da mata uku, to ɗaya a ware take. To sai ya zama ita waccan ɗaya wadda ke ware duk lokacin da ya je wurinta, har ma akwai lokacin da zai je kwana biyun da zai yi ba wani abin da zai gudana na mu'amala aure. Idan kuma ta yi mai magana sai ce, da Allah ki ƙyale ni, ni ba ta mata nake ba, harkoki ne na rayuwa sai ishe ni.
Wannan na farko, ai akwai wata magana da Allah ya yi a wani wuri a dunkule, mutane yawanci sun kasa gane ta. Da Allah ya ce, fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, karanta mana mufassara, ai mata tsagar rama. Ko da ke tsagar rama abin yayi ƙarfi da yawa, mun yi dai ko tsagar rake ce. Ya ce yaya?
Fankihu.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Da kyau.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
ذلك.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah ya ce fankihu, ku auri ma tsaba lakum, abin da ya maku daɗi na kwanciyar hankali, minan nisa'i, daga ɓangaren mata. Nawa za ku aura? Sai Allah ce masana, ku auri biyu, wasu lasa, ko kuma ku auri uku uku, wa ruba'a, ko kuma ku auri hurhudu. Sai Allah ce fa in khiftum alla ta'dilu, in ko kuna jin tsoron ba za ku iya yin adalci wurin auren mata biyu ko uku ko huɗu ba, to fawahidatan, ku auri mace ɗaya. To shi kuma adalcin nan ɓangarori ne da dama. Idan aka yi ma magana adalci, kakka tuno kuɗi kaɗai, kuma kakka tuno rishin kuɗi shi ma. Ina fata an gane. Don haka ɓangaren adalcin yawa gare shi, sai ka tabbata kana da wadata da za ka iya riƙe matan nan huɗu, kana da muhalli da za ka aje su, sannan kana da wayo da dubara da hankali da za ka iya zama da su lafiya, baka zama munafukin mata ba. Sannan sai ka tabbata kana da cikakken lahiya da za ka iya ɗebe masu kewa ta ɗa namiji. Idan baka da wannan cikakken lafiya, shi ma haramun ne ka wuce wannan macen guda ɗaya. Shine fa in khiftum Allah ta'dilu, in ba ku iya wannan adalcin, to fa wahidatan, ku aure ɗaya. To yanzu sai ya zama kana da mata uku, sai ya zama akwai wata, ita wannan nata ne ya bayyana cewa ba ka iya ɗebe mata kewa, kuma yanzu da za ta tambaye ka ta ce da Allah ina son je in dan taɓa zina, nan ma ba za ka so ba. To kuma duk duniya ba mai biya mata wannan buƙatar sai kai. Kaga zalunci ne wannan, kuma danne haƙƙi ne. Saboda haka in ka san baka iya, wato ka auri mace ɗaya talin tal. Wannan ayat ta hito muku abin hili ne, fa in khiftum alla ta'dilu. Duk sanda aka ce mutum bai iya adalci, wai sai ya tuno kayan abinci ko kuma irin zama da su ko lura da su. A'a, ta kowane fanni zaka tuno. Ina fata an gane. Ba wai tsayin kwamri ba ne ko kamrin jiki ko girman ciki. Ba wai dan kaga mutum shirin yayi tsaye shi ya nuna yana iya mata huɗu ba. Wannan ba shine maganar ba. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Idan kuna jin tsoron ba ku iya yin adalci, kenan yanzu zan tambaye ka. Kai fa bari ai ma abin nan tsagara manan dino Allah. Da Allah sauraron tambaye ka. Yanzu maganar da ka zo kana yin bayani, sai ka ce kai gidanka ba ta rasa ci ba, ba ta rasa sha ba, akwai shinkafa, akwai dawa, akwai masara, akwai komi da komi, kayan shayi da sauransu. Duk wannan abun da ka sani fa gidansu ana iya mata wannan abun. Kahin ta zo gidanka tana ci, tana sha, tana shafa turare da man shafawa da wanka da sutura, duk abin da ka sani ana mata. Kuma ubanta na iya mata wannan, uwarta na iya mata in tana da hali, ƙananta na iya mata wannan, yayanta na iya mata wannan, kawunta, yayan ubanta duk yana iya biya mata wannan bukatun. Dan sai da ta girma gidan shi ta ci ta sha sannan ka ganta kace kana so. To duk wannan abun da kace bata rasa ba gidanka, ko gidansu akwai mai mata wannan abun. To amma akwai buƙata guda ɗaya wanda duk gidansu ba mai iya mata wannan buƙata sai kai. Don ka san baka iya ta wannan magana ba baka da aure. Saboda shi ne kan matsalarta. Saboda haka na farko, ko ka je ka nemi likita ka nemi magani, ko kuma ka sallame ta. Wannan shine gaskiyar da zan gaya maka, ta je a sosa mata inda ke mata kaikai. Wannan shine gaskiyar magana. Karanta mana karatun gaba da Allah.
Yawwa, mai tambaya na gaba ya ce, malam, ka yi wani karatu mai taken bara sana'ar rago.
Haka yake.
Ya ce to wannan take ya shafi almajirai masu allazi wahidin ƙanana.
A ya shafi ubansu ne su almajirai ba, shi almajiri shi ya kawo kan shi. Saboda haka ubansu ya shawa. Don haka wajibi ne ga duk wanda ya haifi ɗa, Allah ya aza mashi kula da rayuwar ɗan nan. Ayoyi muka karanta ƙarara, ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah, karanta mana da Allah.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Wa'lamu.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم.
فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah, kar ku ha'inci Allah, war rasula, kuma kar ku ha'inci manzon Allah. In kuka yi haka, wa takhunu amanatikum, kuna ha'intar amanoninku ne, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sani. Me amanan nan? Ga ta nan gaba. Wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitnatun wa anna Allah indahu ajrun azim. Kenan ƴaƴan da aka baku amanoni ne, wajibi ku lura da su, da cin su, da shan su, da tufafin su, da inda suke kwana. Saboda haka duk yaron da ka sani ka haife shi, to cin shi da shan shi da tufafin shi da komai nashi Allah ya gaya maka, ya dora maka. Ko mutuwa kai, Allah ta yi warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Allah ce ko mutuwa kai, cikin kayan gado a ciyar da shi, a shayar da shi, a yi mashi sutura. To yanzu sai ka haifi 'ya'ya guda biyu, ɗaya dalilin zai karanta Qur'ani sai ka cire mai ci da sha da tufatarwa da sutura da komai. Ga kuma ƙanan shi cikin gida, shi in an yi abinci shi ana bashi yana ci, wancan kuma yana can baka bashi. Yanzu da ya ce yana karatun laihi yake nan shi. Shi abincin can ba neman abinci yake ba, ka kumsa ka bashi ya riƙa dafawa yana ci yana karatu mana. Shi ba karatun Qur'ani yake yi, ba za ka kumsa ka aika mashi ba ya riƙa ci yana yin karatun. Ka je ne faɗi gaskiya ce wallahi yayi gane karatun nan. Saboda haka duk ɗan da ka haihuwa, wallahi cin shi da shan shi da tufafin shi da komai Allah ya ɗora maka. Yana zaman zaman shi ka kawo shi duniya ko ya kawo shi bara. Wani babi ne mai zurfi gaskiyar magana, saboda Allah babi ne mai zurfi. Ku nemi dai bara sana'ar rago, ku sa Malam Bishir kwamfuta ko ku hau intanet ku nemi bara sana'ar rago, za ku ji cikakken bayani kan wannan. Ta yaya?
Tambaya na gaba ya ce, malam, muna tare da wani mutum, to amma ba musulmi ba ne, arne ne irin anna amana. To duk lokacin da zai shigo gida muna tare da jama'a sai ce assalamu alaikum. Ya ce to za mu ansa mai sallama da abin da ya yi mana mu maida mai, koko dai shiru za mu ƙyale shi?
Za ku ansa mashi sallama mana. Ai idan aya ta gaya maka wa iza sami'u lagawa a'radu anhu.
Wa idza sami'u lagawa a'radu anhu wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malukum salamun alaikum la nabtagil jahilin.
Ƙara mashi mani wata mana wa iza khatabahumul jahiluna.
Wa idza khatabahum jahiluna qalu salama.
Saboda haka ga ta muminai, ita ma muminai in kuka haɗu da muminai shi ma wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina.
Wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahmata.
Ya isa. Saboda haka kenan ana wa musulmi sallama, wanda ba musulmi ma ana mashi sallama. Sannan kuma in ka tadda mutum kana iya mashi sallama, idan shi ya zo ya tadda kama ko mancewa ya bai ma sallama ba, ba abun haɗa ba ne. Allah ya ce kai ma yi mashi sallama kawai. Ba wai irin abu ne kamar tuke ka ce to arna ka tadda nan zaka zo baka sallama ba, wani zaka ga kamar jiran kama yake, dakon jahilci kawai yake. Allah cewa ya koda shi bai ma ba kai kai mashi. Nan ai ce akai wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, in su suka zo wurinka fa qul salamun alaikum, ka ce musu salamun alaikum. Eh, ba laifi in suka zo kai masu sallama, su ma kuma su yi maka. Ina fata an gane karatun. Kenan ko mutum ba musulmi ba ne zaka iya mashi sallama, shi ma kuma mi zai iya yi maka sallama, babu laifi. Ina fata an gane. Shi kalmar salam din tana da faɗi, wato kalmar salamun alaikum tana nufin zaman lafiya tsakaninmu da ku. Akwai inda take nufin salamun alaikum magana aminci, akwai astaslim kuma miƙa wuya ga Allah sai yadda Allah ya ce. Saboda haka a duk lokacin wanda ba musulmi ba kace mai salamun alaikum, to kana nufin waccan ne cewa zaman lafiya tsakaninmu da ku. Idan mutum musulmi ne kace mai salamun alaikum, kana nufin amincin Allah ya tabbata a gare shi. Kenan tunda abubuwan guda biyu ne, in mutum musulmi ne ga wadda ka gaya mashi, in mutum ba musulmi ne ga wadda ka gaya mashi, amma wurin waɗin iri ɗaya ne, ba su da bambanci. Dan zaman lafiya Allah ya ba da tsarin. Ina fata an gane. Ta yaya?
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, na ji wasu malamai na cewa wai idan mutum bai yi sallar idi ba baya da azumi.
A'a, ba haka ba ne. Sallar idi nafila ce. Kai zan tambaye ka, shi azumi farilla ne ko sunna? Farilla ne.
Sallar idi kuma duk duniya kowa ya yadda ba wajibi bace, nafila ce. Yan saboda Allah sai nafila ta zo ta kada farilla duk girmanta. Saboda haka sallar idi nafila ce, in ka je ka yi ta lafiya lau, ka yi daidai, amma a ce wai dalilin ta baka da azumi, a'a, wannan kuma labari ne. Sannan ita kuma sallar nafila ce, ka ƙarfafa ma mutane gwiwa su je su yi sallar nan ta idi ta nafila. A yi sallar idi babba, a yi sallar idi karama, duka suna daga cikin nafilfili waɗanda suke da lada, a je a yi su. Amma kar a yi wa mutane ƙarya dalilin ana so su je idi, a ce wai in ba su je ba ba su da azumi. Ina fata an gane, idi yana da falalaci, sallah ce ta nafila, a je a yi shi. Amma zancen ka ce mutum bai da azumi in bai yi ba, wannan kuma shine labari. Ina fata an gane. Amma kar a kashe ma mutane gwiwa, a rage masu ƙarfin gwiwa dangane da zuwa idi, tunda sallah ce ta nafila wadda take da lada. Ta yaya?
Mai tambaya na gaba ya ce, malam, mutum ne ya anshi jingina gona ko wani abu mai kama da wannan, zai iya amfani da abin?
E, jingina akwai abun da za a iya amfani da shi bisa ga yarjejeniya, akwai abun da kuma ba za a yi amfani da shi ba. Dama kalmar jingina ai marhuna ce, kamar da aka ce wa in kuntum ala safarin.
Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun maqbuda.
Wato da aka ce kullum ri'in bima kasabat rahina, kowane mutum abun da ya aikata, wannan abun shine abun da zai tsare shi a lahira. Kenan laihin shi ne zai dabaibaye shi, abun da zai hana ya hita ya ta rahama, wannan laihin nashi shine ya tsaye da shi nan inda yake. Ina fata an gane, shine ma'anar rahina din. To ita ma jingina ya take? Ga motarka, amma kuɗin nan da ka ansa shi ya kewaye wannan motar, shi ya jingina da ita nan, shi ya hana ka tai da motarka. Da za ka maido wannan kuɗin, za ka yi ni? Za ka tai da motarka. To ashe shi abin za a aje shi ne kafin ka kawo wannan kuɗin. To sai ya zama abu ne wanda za a iya amfani da shi bisa yarjejeniya, saboda duk abin da za a yi amfani da shi galibi yakan rage quality. Sai ya zama mota ce, a'a, sai ya zama gona ce. To gona duk sanda ake amfani da ita duk shekara tana rage kwari. To tun da kuɗin nan zai amfana da su, akwai damar ku yi yarjejeniya da shi, ka ce to wane, zan anshi jingina gonarka amma zan riƙa nomawa. Wannan ai kaga yarjejeniya kuka yi ko? To lafiya kalau, sai ka ci gaba da nomawa, shi kuma ya baka kuɗi har ranar da zai maido maka kuɗi. Akwai abin da kuma bisa ga al'ada in aka yi amfani da shi to za a samu matsala. Mutum ne ya jinginan maka da buhun masara, ya zo ya anshi kuɗi, kai kuma sai ka riƙa amfani da shi duk kullum ka ɗauki tiya. A tun da ai magana ce ta amfani ko? To bayan kwana 45 sai ya maido ma kuɗi, ya dai wata buhu. To kenan akwai abin da in an yarjejeniya za a iya amfani da shi, akwai kuma abin da ga bisa al'ada ba za a ma fara magana yarjejeniya shi ba. Dan shi buhun shinkafa baka ce ma mutum to zan jingina amma mu yarjejeniya zan riƙa amfani da shi, wannan magana babu ita. Amma ga abin da akan yi amfani da shi kuma ya wanzu, to za a iya yin yarjejeniya. Ina fata an gane, in an yi yarjejeniya babu laifi. Ta karanta mana tambaya.
To mai tambaya na gaba ya ce, malam, ina neman ƙarin bayani akan ayan nan ta ƙarshen Lisra'i, wala tajhar bi salatika. Ya ce idan mutum ya zo yana ya zama shine limami ana bin shi jam'i, zai iya bayyana karatun shi duk sauran mamu na baya su ji?
Dama shi ai zancen bayyanawa ko ɓoyewa, dama ba a ce ka bayyana karatu kwata-kwata ba, kuma ba a ce ka ɓoye shi kwata-kwata ba. Sannan kalmar bisalatika ɗin ai ba muɗulaƙan ba ne cewa sallah ce kawai ake magana a wurin, domin duk inda magana sallah take galibi akan ce ma a ƙimi salata. Kalmar salat kuma wani lokaci in ba a sa a ƙimi ba, ta zo da sigar addu'a, ta zo kuma da sigar sallah ɗin da ake yau da kullum. Saboda haka idan aka ce wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, babu inda aka ce bayyana ƙarara, ba inda aka ce ɓoye kwata-kwata ƙarara. Ayar gaba ta ƙara ma bayani, ta ce ma wabtagi baina zalika sabila, tsaka-tsaki ne Allah ya ce kai. Ina fata an gane. Sai ka samu wani a ɓangaren shi sallah ɗin sai ya bayyana wani, ya kuma ɓoye wani, ya ce shi kuma wala tajhar bi salatika bai fahimce ta a matsayin sallah ba, addu'a ce. To baka da wani dalilin da zaka tada shi kan wannan ka ce lalle tilas dole sallah ce, domin wannan karatun yana da mayawa biyu, yana ɗaukar addu'a, yana ɗaukar sallah, ba mudulakan sallah ba ne. Ina fata an gane. Ta yaya? Sai tambayar gaba.
To muna fata Allah shi taimake mu, Allah kai mana afuwa, ka yafe mana dukkanin kurakuranmu, ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurinmu. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. الفاتحة. الله kai kowa gidansa lafiya.